Uwa, muna wato fatan ‘yan uwa za a yi wato la'akari da duk ababen da suke gudana da kuma irin abubuwan da suke fitowa daga bakunanmu zamanto masu alkhairi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu waɗannan kissoshi ne don su zama hankali gare mu. Mutanen Makka, Allah ya gaya musu irin wannan, cewa ba mu sanya muku harami ba, kuna cikin aminci, komi na abinci ana ɗebowa daga duniya ana kawo muku. Wannan fa aya ce ga mutanen da suke masu tsoron Allah. Don haka Allah ya faɗi a wata aya cewa zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai kasance yana canja wata ni'ima da yawa mutane ba sai idan mutanen sun canja. Yanzu dai Allah ya mana ni'ima. Idan mun tsaya kan abin da muke a kai, to ni'ima za ta ɗore. Idan mun sauka, to Allah zai janye ni'ima sai ya canja ta. To muna fata Allah ya tsare mu. Kar mu canja, Allah ya canja mana wannan yanayi. Wannan yanayi mu yi fatan ya ɗore sannan a samu kyautatuwarsa, amma kar mu yi fatan ya gushe, saboda ba mu san abin da zai zo ba. Ko kuwa ko wanda yake da garanti cewa masu cewa wannan gwamnati ta yi ta yi ta ba mu wuri, suna da garantin mai zuwa? Sun san irin wanda za a kawo? Eh? Sun san irin wanda za a kawo? Suna da tabbas? Don haka ‘yan uwa, wannan karatu namu tunatarwa ce gare mu akan ni'imar da Allah ya yi mana, ya kawo mana wannan kyakkyawan sauyi. Wannan kyakkyawan sauyi da muka roƙi Allah a cikin sallolinmu, muka taimaka da lokacinmu, muka taimaka da dukiyarmu, muka taimaka da duk abin da muke iyawa, yanzu Allah ya kawo mana wannan canjin. To muna ganin Allah bai iya ba, abin bai yi ba, haka muke faɗi, bai yi ba. Eh, wani ma cewa shi bai ga ana komi ba sai yawo. Kowa dai haka zaka ji ana faɗin munanan maganganu, munanan maganganu. To masu irin wannan muna fata Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah dawo da su kan daidai, kuma muna jawo hankali su sani ba daidai suke yi ba. Idan mutum yana da abin yi, akwai abin da shari'a ta baka dama ka yi idan ka ga ba a daidai. Allah ya sa za a je a tuntuɓi shari'a a ga abin da ya kamata, ba abin da ake yi ba. Me shari'a ta ce ka yi idan ka ga abubuwa ba sa tafiya daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin mutanen garin Makka, ya ce su bauta wa Allah, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Jama'a, ko da mutum baya da kuɗi, duk kasuwar da ka je za ka ga buhuhunan abinci. Haka ne ko? Wani wuri ba abincin fa, bare ka saya, ana fama da yunwa. To mu kuwa a Najeriya duk wanda ya ce ana yunwa bai faɗi gaskiya ba, sai dai ya ce ana talauci. Za ka samu mutum ya yi noma yana da buhu 50, 60 a ƙauye, nashi na abinci da iyalansa, amma ba ya da kuɗin da zai ɗan kashe. Ba ya da kuɗi amma yana da abinci. Akwai fa wanda ba ya da abincin, ba ya da kuɗin, ba ya da kwanciya hankali. Eh? Idan kana so ka gode wa Allah, ka kalli wanda ke ƙasa da kai, in ji manzon Allah. Wala tanzur ila man huwa ala mink, kar ka kalli wanda ke sama da kai, zai sa ka kafurcewa Allah, kai mai tawaye. Eh? To kaji. To don haka wannan ƙasa muna cikin alkhairi, muna cikin jin daɗi, alhamdulillah, Allah ya ƙaro mana. Babban jin daɗi kuma da Allah ya ba mu kyakkyawan shugabanci, shugabanci mai saiti da tsari. Shugaba dai ba ma ganin shi da fasikanci, ba ma ganin yana shan giya, ba ma ganin yana bin mata, abin da ya bayyana a zahiri. Idan ko barna ce ta baɗini, kana taka ina tawa, Allah ya rufa ma asiri, ni ma ya rufa man. Idan ka ce sai ka gano ɓannan shugaba, manzo sallallahu alaihi ce man tatabba aurata akhihi, duk wanda ya leki al'aurar dan uwansa sai ya gano laifinsa, tatabba Allahu auratahu, shi ma Allah zai bi al'aurarsa, ko da cikin iyalansa ne sai Allah ya tozarta shi. To kaji na mala.
Wannan gwamnatin za ta yi abin da shekara 40 ba za ta yi.
Eh. Eh. Haka ne.
Jiya ya faɗa da bakin.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Yana mana bushara za a yi abin da shekara 40 ba a yi shi ba. Allah ya ba shi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi iko, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi mashawarta. Kurakuran da yake Allah ya nuna mashi su ya gane kuma ya ba shi ikon gyarawa. Mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yi mashi biyayya. Waɗanda suka di'afal qulub, masu raunin zuciya, in nan ba su sani ba ne, Allah ka shirye su ka dawo da su daidai. Idan ko sun sani munahunci ne, Allah ka darkake su, Allah ka darkake su mu huta. Masu kullo munafunci daga majalisa, Allah ka shirye su, Allah ya shirye su. Duk yadda za a kawo tarnaki sai yi ake ana kawo, wato wanda bai gane ba Allah shirye shi. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ya darkake su, Allah ya mana maganin su. To kaji inda aiki yake, can can ne aiki yake. To kaji wani tun da aka zaɓa ma mazaɓa shi ba ƙara ganin shi ba. Eh, ba sa zuwa ce wai za su bi guguwa a zaɓe su, ko ba haka suke yi ba? To kaji.
Ai ko yanzu ma yayi abin da mutane shekara 40 ba su ba, saboda abin da ya Ogoni ya fi
To ai abubuwan gata malam wallahi suna da yawa.
abin da ya Ogoni riba ai ya fi shekara 40 suna neman bu samu.
Kawai ƙwarar gaske yanzu abin da za mu yi mu jawa juna kunne, kuma wasu ba sa kallon wata ni'ima da take tunkaro mu, amma tun da dai kila wasu ba su gane ba sai an musu bayani. Akwai mutumin da baya fahimta. Yanzu ƙoƙarin da ake so a yi, misali aka fara daga jihar Bauchi, in kai baka da fahimta, dama gorin ba ne ya ƙare ba, to a yi haƙuri wannan alkhairin ya samu mana. Ko ba tafiya ake a hankali ba, ko kana ce ba a san abin da ake ba ne? Me yasa wasu mutane gidadawa ne ba sa fahimta komi? Ana samun alkhairai iri-iri, amma har yanzu wasu suna kiran sharri, su bakinsu bai iya kiran alheri ba. Eh, kullum magana ake kaza kaza. Yanzu idan aka ce kai ma ka samu naka, kai ma ga rigar ka a wuyanka, ba shikenan ka huta ba? Za a kare maka gori, za a ce baka da kaza, kai ma kana da shi, kuma an kama hanya, walillahi alhamdu wal minna. Amma ina wasu su abin da suke so, tunda an kada mai gidan shi a siyasa, shi zaune yake zaman banza, ba ya da aikin yi, sai dai ya je ya gaida ka honorable a ɗau kuɗi a bashi. To yanzu mai gidansa baya kan mulki, ba a badakala, ba a facaka. To yanzu ya za a yi? To shikenan yanzu an baza mutane masu zagi, suna yi suna zagi, suna yi suna zagi. Mu mun ga abubuwa sun tuƙe, ba wani abu, ba kuɗi a hannun mutane, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Kai, mu ji tsoron Allah, akwai abubuwa da yawa, akwai alkhairi. Sallah ta zo mutane su yi wa tanda, a tara fatu da sallah an yi layya. Ina cikin kwamitin da aka ba da sadaka fata. Mutum nawa ne suka yi layya cikin mutane? 20% ba su yi layya ba, amma fata nawa aka tara a nan Abuja? Ina cikin kwamitin fatar wanda Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta naɗa wannan kwamitin fatar. Ina cikin kwamitin fatar. Irin fatun da aka tara, ka san alhamdulillah mutane sun yi layya. To ina suka rago karanci 20,000, ina fata an gano, 50,000, 70,000, an tara ɗaruruwan fata. Abin da ke gwada ma an yi layya, ana cikin ni'ima, alhamdulillah, alhamdulillah wa shukru lillah. Su ko di afal qulubi, Allah shirye su. To kaji, a gurguje kafin malam ya shigo, kaɗan daga cikin haƙoƙin shugaba. Shugaba yana da haƙƙi a kanmu, mu ma muna da haƙƙi a kansa. Daga cikin haƙoƙin shugaba, albai'a. Dole ka yi wa shugaba mubaya'a, ka yadda ka bi shi tun daga zuciyarka har bakinka. Me ake nufi da wannan mubaya'a? Shine mutum ya yi alkawari cewa zai wa shugaba biyayya. Eh? Na san ba za ka ce yana daga cikin biyayya ba ka zauna rumfan mai shayi kana zagin shugaba ka ce duk biyayya kake mashi. Eh? Ka yi alkawari a zuciyarka tsakaninka da Allah cewa za ka yi ma shugaba biyayya. Wannan haka yake a musulunci, cikin addinin da manzon Allah ya zo man da shi. Biyayya, albai'a, wanda wannan biyayya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya cire mubaya'arsa daga shugaba, ya cire yadul bai'a, zai mutu mutuwar jahiliya, zai mutu ba ya da jagora. Al'umma ta zauna shekara 40 ƙarƙashin shugaba fasiki wanda yake fasikanci, shi ya fita kwana ɗaya ba ta da jagoranci. Ina fata an gane wannan. Jagoranci, siyasa tana da mahimmanci a musulunci.
Siyasa, jagoranci yana da mahimmanci a cikin musulunci. Mu ba gidadawan mutane ba ne. Don haka ‘yan uwa, kowa ya tabbata wuyansa akwai bai'a ga shugaba. Babu bai'a da tafi ka je ka dangwala mutum ƙuri'a, ka yarda da shi kenan. Tun da ka yarda da shi, to ka yi haƙuri ka bi shi. Ina fata an gane wannan. Nan fa ba muna wanke kowa cewa baya laifi ba, a'a, muna jawa juna kunne ne kar a riƙa kira mana yunwa da talauci su zo su dabaibaye mu bayan mun fara musu me sai an jima. To kaji, da yawa na san ba a jin daɗi, ba a jin daɗi. To dama ba magana ba ce. Daga ciki akwai as-sam'u wa da'a. Shugaba in ya ce eh eh a'a a'a, akwai abubuwa da yawa da za mu canja jama'a. Idan muka canja, ƙasar nan za ta yi kyau. Misali, mutum nawa ne saboda Allah yake fidda zakka? Zakka ko ba rukuni bace daga cikin rukunan musulunci? Mutum nawa ne yake fidda zakka? Eh, wanda suke fidda zakka galibi ƙananan masu kuɗi ne, zakkarsu bata wuce miliyan 1 ba zuwa 500,000, ƙananan masu kuɗi. Amma wanda suke da biliyoyin kuɗi na gaske galibi ba sa zakka. Idan mutum baya zakka, ranar tashin alkiyama zai tashi ne cikin sahun kafirai, bai tashi cikin sahun musulmi. Sannan rashin fidda zakka na noma, zakkar kiwo, zakkar kasuwanci, zakkar kuɗi, manzo sallallahu alaihi wasallam ce idan kuka hana zakka, Allah zai hana ku ruwan sama a ta fari. Ko kana ganin ana maka ruwa a Abuja, idan ba a yi shi a ƙauye inda ake noma ba, ba wani fa'ida. Ina fata mun gane wannan. To ya zamanto kowa ya je riƙa fidda zakka. Wanda ya san yana aikata alfasha ya daina. Duk abubuwan da ka san an hana kai ma ka bari na daga cikin taimakon shugaba. Duk dokar da aka sa a ƙasa kowa ya bi ta. Faɗa ne yake yi da zalunci da azzalumai jama'a, kuma wanda sun riga sun daɗe a wurin, sun riga sun yi ƙarfi. Eh? Sun riga sun yi ƙarfi, suna da yara a cikin 'yan sanda, suna da su a cikin sojoji, suna da su a ko'ina. Ko da kaka yanzu misali a wannan kwana ake, mutane ne fa suna ganin mutum ya yi ƙarya, shugaba ya yi ƙarya. Ina ba ta gane wannan ai, ana kai shi kotu, amma sai a samu wasu mutane ba kunya ba tsoron Allah, geme geme suna bi suna goyon baya. Shin ko ba haka ake ciki ba? Geme geme suna bi suna goyon baya. A ji tsoron Allah, in mutum ya yi laifi a tabbatar mai da laifinsa. A gaya mai ka yi laifi baka kyauta ba, ga daidai ka dawo kan daidai, tun da kai musulmi ne, kai ma ka ce la ilaha illallah. Amma sai a samu mutane da manya-manyan malin-malin, yanzu wannan ina da tijantaka. Mutum yana kan kuskure amma ka biye shi, wai kai kana ce ai siyasa ce na kake so. Eh? Bayan Allah ya ce wala ya jari mannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar jin zafi ko rashin son wasu mutane ya hana ku yi musu adalci. A yi adalci shi ya fi kusa da tsoron Allah. Abin gaba ɗaya hatta shari'a duk ta mummurɗe. Kai idan ba wannan irin tsarin ake ciki ba, kotun ma ba za a zo ba, an rena kotu. Ina ba ta gane wannan. Zuwan kotun ma alama ce ta cewa akwai tsari mai kyau tsayayye wanda ya ba da dama doka ta aiki akan kowa. Duk yayin da aka samu wasu mutane sun fi ƙarfin doka jama'a, ƙasa ta wargaje. Eh? Wannan ke sa mutane su samu ya'asu, ɗaya bai tsammani su riƙa ɗaukar doka a hannunsu. Amma idan sun ji cewa doka za ta fidda musu haƙƙinsu akan kowa, to wannan yana sa mutane su samu natsuwa da mulkin da ake yi. To don haka sai mu kiyaye, mu zamanto masu biyayya ga shugaba kuma masu taimaka mashi. Daga ciki akwai asabaru alal jawr. Idan shugaba ya fara zalunci, a zahiri ya tabbata ma zalunci ne ba zargi ba, ya tabbata zalunci, to musulunci ya ba mu umarni mu yi haƙuri akan zalunci. A aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, in dai shugaba ba kafirci yayi ba, bai halatta a yaƙe shi. Jama'a mun gane wannan? Aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, aƙidar manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai shugaba bai zo da kafirci ƙarara ba ya ce mu yi shi, to babu ba buƙatar a fito a yi wani tashin hankali. Don haka wannan tafiya da ake yi ta shugaban ƙasa, muna goyon bayansa 100%. Muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, Allah ya ɗora shi akan daidai. Waɗanda suke ƙoƙarin haifawa abin da ake yi matsala, idan ba su sani ba Allah ya shirye su, idan sun sani muna roƙon Allah ya murƙushe su, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya ba mu mafita.
Allah ya ba mu mafita, Allah ya ɗora mu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.